Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 8. Mu je gurin mominki, kar ta neme ki bata ganki ba. Amma wannan sirrinmu ne, ba za ki faɗa kowa ba, haka ne? Yes. Yanzu na san dalilin mamanki na cewar kake magana da wanda baki sani ba. You are talkative. Ya faɗa a ransa domin samun abin da yake so cikin sauƙi. Ya kama hannunta. Mu tafi. Ya riƙe hannunta suka fito daga ofis ɗin tana ƙara bashi wasu labarukan da bai sani ba. Amma hankalinsa ya tafi wani gurin. He just can't wait ya nuna abokinsa hoton yarinyar nan da kuma mahaifiyarta. Ya san ba ƙaramin daɗi Turhan zai ji ba na samun Aisha kawai, balle kuma a ce ya ga 'yan nan mai kama da shi. Emily ta kalli wayarta da ke ringing. Ganin sunan direban Fatima yasa ta miƙa hannunta da ya tsami saboda typing ɗin da take tun safe, ta ɗauki wayar cike da gajiya. Hello? Ranki ya daɗe, gani na iso gurin tare da Fatima. Ba ta wayar. Ya miƙa mata kamar yadda ta umarce shi. Hi mommy. Hi baby. Ki shigo ciki, za ki ga elevator irin wanda muke hawa a New York da Abuja. Kin tuna? Sai ki taɓa number 4. Idan ya iso ofis na biyu, hannun dama shine nawa. Okay mommy. Ta ajiye wayar tana miƙa. Ji take kamar ta gudu saboda wahalar typing ɗin da take. Amma babu dama saboda muradin da ke zuciyarta. Kamun ta kalli ƙofar ofis ɗin, wata matashiyar yarinya ta turo ta shigo. Hi, hi, how can I help you? Matashiyar ta ƙaraso kusa da ita. Suna na Rahinatu. Ni ce sabuwar assistant to Miss Amal da aka ɗauka. Emily ta gyara zama tana kallon ta with little bit of confused. Okay, congratulations. Thank you. An faɗa min nan ne ofis ɗina? Na yi tafiya ne yau na dawo, shine ban samu shigowa da wuri ba sai yanzu. No, wataƙila sun yi kuskure, ko kuma ke ɗin baki gane wani ofis ba, domin ni ce a wannan ofis ɗin, kuma ni ma assistant ɗin Amal ce. I don't think so, but bari na tambaya. Okay. Ta juya ta fice. Emily ta bi ta da kallo har lokacin mamaki take. Ana ɗaukar mataimaka har biyu ne ko kuma dai kuskure ta yi kamar yadda take zargi? Can kuma wani tunani ya zo mata. Kada a ce mutumin da ta yi magana ɗazun babba ne a gurin ya sa aka kore ta. Ba ta gama raba ɗayan biyu ba, Amal ta turo ƙofar ta shigo. Emily, kika ce ba nan ne ofis ɗin ba? Emily ta miƙe tsaye da sauri domin girmamawa ga Amal. Yes, saboda ni nake nan, sai dai ko in za a ƙara wata ne. Amma na fi tunanin ko ta yi kuskure ne, shi yasa na ce mata ba nan ba ne. Maybe ofis ɗin gaba ne. Amal ta yi murmushin rainin wayo. Nan ne, ita ce sabuwar assistant ɗita. Emily ta waro ido irin na mai mamaki. Ni kuma fa? Ke ai da ke da babu ke duk ɗaya, kamfanin nan bai san da zaman ki ba. Kamar ya? Kamar yadda na faɗa miki. Tun da aka ɗauke ki aiki biki signing idan za ki fita ko kuma idan kin shigo ba. Saboda haka ke da babu duk ɗaya ne a kamfanin nan. Shi yasa aka ɗaukar min sabuwar ma'aikaciya. Don haka ki haɗa komai naki ki bata ofis. Wani abu da bata yi tsammani ba ne ya zo mata a zuciya, ya raunata ta, ya yi nasarar saka ta tara ruwan gishiri a idanunta, wato hawaye. Emily ta buɗe baki ta fara magana daidai lokacin da Aliyu ya shigo ofis ɗin da Amal ta bari a buɗe yana riƙe da hannun Fatima. Ban san ana signing in and out ba idan za a fita. Ni zan faɗa miki? Ban baki dokokin kamfanin ki karanta ba? Kamin Emily ta amsa, Amal ta kalli Aliyu cikin girmamawa ta gaida shi. Good afternoon, sir. Ya kalle ta, ya kalli Emily da ke hawaye, ya kalli matashiyar yarinya, sannan ya kalli Amal with seriousness. Me ke faruwa a nan? Ranka ya daɗe, tana cikin sabbin ma'aikatan da aka ɗauka ne, amma ba ta zuwa tun da aka ɗauke ta yau kwana 3, shi yasa kamfani ya ɗauki wata. What? Wallahi ba gaskiya ba ne. Ina zuwa tun da aka ɗauke ni. Kawai dai bana signing in and out ne, shi ma ban sani ba. Ba ta faɗa min ba. Ba a baki file mai ɗauke da dokokin kamfanin nan ba? Baki karanta ba? An bani, amma wallahi babu gurin a ciki. Ban gan shi ba, ban sani ba, kuma bata faɗa min ba. Abin da kawai ta faɗa min idan na shigo na goge mata ofis ɗinta, na gyara, kuma na riƙa shigowa ƙarfe 6:30 na safe. Jiya ma na yi typing har ƙarfe 4 sai da na gama na tafi. Gashi a system ɗita, kuma yau ma gashi ka gani ina yi. Cikin kuka Emily take magana, ta juyar masa da system ɗin. Aliyu ya kalli Amal. Cire takardar kika yi a dokokin kamfani? A'a sir.
Ƙarya take min, sharri ne kawai. Amma a dokar mu babu aikin saka ma'aikata aiki. Idan za a gyara ko wani abin, akwai masu yi. Har sai idan mutum ya fi sha'awar ya aikata da kansa zai aikata. Muna da masu aiki da za su yi mana abu. Muna da cleaners masu gyara guri kullum safe. Sannan time ɗin shigowa kamfanin nan ga ma'aikata ƙarfe 8 na safe ne. Masu shara ne suke shigowa ƙarfe 6 da yamma. Haka ne? Jikinta ya fara rawa. Haka ne, amma ƙarya take min. Dama tun da aka ɗauke ta na lura haushi na take ji, so kawai take ta ƙulla min sharri. Emily ta share hawayenta. Na ƙulla miki sharri? Saboda me? Ina da wata alaƙa da ke ne bayan ta aikin da ya haɗa mu kwana 2 zuwa 3? Aikin ne ba kya son na yi? Shi yasa kika ce na riƙa shigowa ƙarfe 6 na safe? Kika saka ina goge miki ofis alhalin ba haka dokar take ba? Kika sa ina tafiya mai nisa ina siyo miki abin da zaki ci? Kuma biki taɓa faɗa min ana sign ba? Aikin ne ba kya so na yi? To na bari daga yau. Ni ban shirya tarwatsa rayuwar kowa ba. Dama tun da na ganki na san ba za mu jitu da juna ba. Saboda ke musulma ce. Musulmai ba su da halin kirki. Sai karya alkawari, sai wulaƙanci, sai kyama da nuna bambanci. Dama ai ba za ki taɓa abin kirki ba saboda ke musulma ce. Musulmi bai taɓa min abin kirki ba, sai zalunci. Shi yasa na tsane ku, na tsani addinin ku. Ta ƙarasa cikin kuka da tsawa, sannan ta cire ID ɗin da yake wuyanta ta jefar a ƙasa. Ta ɗauki jakarta ta nufi ‘yarta da Aliyu ke riƙe da hannunta, ta fusge ta ta fice daga ofis ɗin. Aliyu ya kalli Amal a tsanake ya fara mata magana. Ba iya suturar mu ce take wakilta addinin mu ba, har da mu'amala da kalamai da ɗabi'u. Kasancewar mu musulmai kawai ta hanyar shigar mu ko sunan mu ba zai wadatar ba, har sai ɗabi'unmu da mu'amalar mu ta bambanta da kowa ta hanyar kyautatawa, tausayawa, adalci da kuma ba wa kowa haƙƙinsa. Ni musulmi ne, ke ma haka. Addini ya koyar da mu yadda za mu zauna da wanda ba musulmai ba, mu ba su haƙƙinsu. Idan musulmi ya yi mummunan aiki, to yana wakiltar duka musulman duniya ne a idanun wanda ba musulmi ba. Su ba sa bambance akwai nagari akwai ɓata gari a cikin addininmu. Haka kuma idan musulmi ɗaya ya yi abin kirki, to a idansu duk musulmi nagari ne. Sai su ji suna sha'awar koyon addininmu da ɗabi'unmu. Ban ji daɗin abin da kika yi ba. Ya kamata mu zama jakadu na gari a ko'ina. I'm sorry sir, amma sharri take min, ba gaskiya ta faɗa ba. Bai sake ce mata kuma ba, ya fice daga ofis ɗin. Ofis ɗinsa ya nufa, kalaman Emily na masa yawo. Ya tsinci na tsinta ya watsar da wasu. Abin da ya fi tsaya masa a rai kuma ya sosa masa zuciya, furucinta na cewar musulmai ba su taɓa yi mata abin kirki ba. Musulmai ba su da tausayi, kuma ta tsani musulunci. Ya yarda da kalamanta ne sama da na Amal saboda ya ganta sau biyu a kamfanin, ta siyo abu, kuma ya ga shigowarta a yau da sassafe, kamar dai yadda ta faɗa. Ya zauna a kujerar sai na mamakin wani abu. Anya wanda ya tsani musulunci zai iya bari ‘yarsa ta yi addinin musulunci har ta koya mata sallah, kuma ta saka ‘yarta suna Fatima? Ita ya aka yi ta samu suna Aisha? Ta tsani musulunci, ta tsani musulmai, ko kuma dai mu'amala wasu daga cikin ɓata garin musulmai ne ya saka ta ta tsani musuluncin. Yana ta sake-sake a zuciyarsa. A karo na farko da ya ji sha'awar jin cikakken dalilin rabuwar Turhan da matar da yake ta nema yanzu. Don ya tabbatar ita ce wannan, saboda duk wata alama ta bayyana haka. Dole akwai wani babban dalili da ya sa ta ɓoye yarinyar cewa tana da uba. Sannan dole akwai dalilin da ya sa ta tsani musulunci. Har yanzu dai ba zai karyata ba, tana da masifar kyau. Fuskarta ta tsaya masa a ido. Sannan duk sanda idanuwansa suka sauka akan fuskarta sai ya ji kamar ya santa. Waɗannan idanuwan nata bulu suna raya masa saninsu ne, amma bai san a ina ba. Wataƙila kyanta ne yake ruɗarsa. Har ya ɗaga wayarsa zai kira sahibar tasa, sai kuma ya tuno horo yake mata saboda ta gane girman laifinta, kuma ya ladabtar da ita da abin da bata saba ba saboda ta kiyaye gaba.
Emily. Suna isa bakin gate Fatima ta fusge hannunta daga na Emily. Ba na son tafiya gida yanzu. An kore ni a kamfanin, ko biki gani ba? Asibiti za mu tafi yanzu. Emily ta sake kama hannunta da ƙarfi ta jata, sai ta fusge tana daka mata tsawa. Ba na son zuwa! Ta nufi titi da gudu za ta tsallaka ba tare da ta tsaya duba ba. Emily ta yi hanzarin bin bayanta. Motar da ke tafa da gudu ta taka birki don kaɗan ya rage ta buge Fatima. Emily ta kamo Fatima ta riƙe ta da ƙarfi, gabanta na dokawa. Gilashin mota aka sauke, wata matashiyar yarinya ta leko tana kallon Emily. Allah ya sa ban taɓa ta ba. No.
Emily ta girgiza mata kai. Ta matsa gefe. Hakan bai gamsar da matar ba, har sai da ta faka mota ta kusa da gurin da Emily take tsaye tare da Fatima, ta buɗe mota ta fito. Kin tabbata baki ji ciwo ba? Ban kula ba ne, ina amsa waya. Cewar matashiyar budurwar da ke sanye da gown ɗin atamfa, sai fashion cap a kanta. Tana jin babu daɗi a tunaninta ƙoƙarin amsa wayar da take lokacin da take tuƙin mota ne ya haddasa matsalar. Ba laifinki ba ne, kar ki damu. Ita ta fusge hannunta a nawa za ta gudu. Matashiya ta kalli Fatima da ke ta huci kamar wani ƙaramin zaki, ta sake kallon Emily. Amma lafiya? Haka take min, ba ta jin magana. Emily na rufe baki Fatima ta saka ihu tana son fusge hannunta daga na mahaifiyarta.
Ki ƙyale ni mommy, ki sake min hannu. Akwai ciwo, ina son in tafi gida yanzu.
Matashiya ta ɗan zaro ido tana kallon Fatima da mamaki. Ganinta kamar ƙaramar yarinya, amma take wa mahaifiyarta ihu. Ya sunanta? Fatima. Emily ta amsa mata idonta na cika da ƙwalla. Matashiyar ta rage tsayinta tana kallon Fatima. Sunana Tasmiya.
Please Fatima, ki daina yi mahaifiyarki rashin kunya da tsawa, kin ji? Babu kyau. Ba a yi wa iyaye tsawa, da uwa da uba dukansu abin girmamawa ne.
A madadin Fatima ta amsa mata da okay, sai ta faɗa mata abin da ba kowa ya kamata ya sani ba.
Ni ba ni da uba, haka nan aka haife ni babu uba, can you imagine?
Matashiya ta kalli Emily sannan ta miƙe tsaye ta mata sallama. Allah ya tsare gaba, bye. Ta juya ta fara tafiya. Emily ma ta fara taka tana ƙoƙarin ganin hawayen da ke idonta ba su zubo ba.
Can you take us home?
Cewar Fatima tana kallon Tasmiya da already ta buɗe motar ta za ta shiga. Yes darling, ku shiga na sauke ku. No, mun gode, za mu hau okada.
Ni ba zan hau okada ba, ni mota nake son ta kai ni gida.
Ta faɗa a tsawace. It's okay Fatima, ba sai kin yi tsawa ba, zan sauke ku. Please ki shigo ko don matsalar yaki. Tasmiya ta ƙarasa tana kallon Emily. Emily ba ta da sauran ta cewa bayan abin da ita take so kuma ta zarta. Da haka ta nufi mota, ta buɗe gidan baya suka shiga ita da Fatima. Tasmiya ta shiga mazaunin direba ta ja motar. Ina zan sauke ku? Fatima ta faɗa mata unguwar da lambar gida. Emily kuma ta mai da fuska ta gefen titi tana kallon ababen hawa. Sai dai a baɗi ne zuciyarta zafi take mata. Tunanin rayuwarta ta baya ta dawo mata. Damuwa ta dabaibaye mata zuciya. Har suka isa unguwar Emily bata ce komai ba, haka ma Tasmiya. Fatima ce kawai ke nuna inda za a kai su, har suka isa ƙofar gida. Bata jira komai ba ta buɗe mota ta fita, ta rufe ƙofar da ƙarfi ta doshi gate ɗin gidan ta fara ƙwanƙwasawa. Emily ta buɗe ɗaya gefen ta sauke ƙafafuwanta. Mun gode, ki yi haƙuri da abin da ta miki. Haka take, ba ta jin magana. Yaran yanzu sai a hankali. Haka ne, amma yana da kyau mu riƙa tsawatar musu. Idan har ba ta tsoron ki, to ki haɗa ta da wanda take tsoro ya mata hukunci ko ya mata faɗa. Kamar ‘ya'yanki ko ƙannen mijinki ko saurayinki. Su yara wani lokacin sai da mai tsawatarwa. Amma fa ki yi haƙuri, na shiga abin da ba ruwana. Dan da Tasmiya take magana Emily ke jin wani abu na mata yawo a zuciya, har ya sa ta kasa riƙe hawayenta sai da suka zubo.
Wataƙila ke kina da duk abubuwan da kika lissafa, saboda haka ba za ki gane komai ba. Na gode, sai an jima.
Ta share hawayenta, sannan ta ƙarasa fita daga motar, ta rufe mata a hankali. Tasmiya bata wuce ba sai da Emily ta shiga gida, sannan ta ja motarta. Emily na shiga falo ta jefar da jakarta akan kujera, ta zauna ta dafe kanta sai hawaye.
Duk abin da nake ƙoƙarin yi a yanzu, ina yi ne saboda ku da kuma rayuwarku ta gaba. Kin ce ba kya son zama a gidan nan, ba kya son Vito. Ina ta ƙoƙarin ganin na tsaya da ƙafafuwana saboda ku. Yau kina kallon yadda aka kore mu a gurin aiki. Kuma mun kama hanyar gida kina min tsawa, kina nema ki ɗaga min hankali. Dole sai kin faɗa kowa baki da uba.
Fatima da ke zaune a kujera rungume da hannayenta ta kalle ta tana turo baki gaba irin na fitsararrun yara.
To ai ba ni da uba, ba ƙarya ne ba.
Emily ta ɗago ta kalle ta cikin ɓacin rai ta daka mata tsawa.
Kar bakin ki sake furta kowa haka. Baki san zafi na ba ne shi yasa kike faɗar haka. Lokacin da nake kamar ke da a ce na samu wata mace a matsayin uwa, ko yaya take zan riƙe ta. To me yasa baki da uwa? Ni ina ruwana da hakan?
Ta faɗi tana miƙiya tsaye, ta ɗauki remote da ke gefenta ta jefar a ƙasa, sannan ta nufi sama tana tafiya da ƙarfi kamar wata babban mace. Emily ta bi ta da kallo, hawaye suka sauko mata, zuciyarta na zafi sosai.
Ko da dabba ne kake wahala da shi haka kake ƙoƙarin ganin ka faranta masa, idan ka fahimci ba kai ne a gabansa ba, dole hakan zai maka zafi. Balle kuma a ce mutum. Mutum ɗin ma ‘yarka jininka. Ta girgiza kai ta share hawayenta, sannan ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta. Mukullin mota ta ɗauko ta sako, ta sake ɗaukar jakarta ta fice daga gidan. Ta fi minti 10 a motar zaune tana sauke ajiyar zuciya, sannan ta murza key ta yi warming ɗinta. Ta juyar da ita mai gadi ya buɗe mata ta fice. Restaurant ɗin da ke kusa da su ta fara biyawa, ta sayi take away, sannan ta ƙarasa asibitin da ɗanta yake. Dukkan abin da take tana ƙoƙarin ganin ta ɓoye damuwarta ne, so take ta zama jajirtacciya. Wannan dalilin ya saka take tare hawayenta a duk lokacin da suka zubo. Ta shiga ɗakin da ɗanta yake tana murmushi, kamar babu wata damuwa a zuciyarta. Chidinma ta gaishe ta, ta amsa tana kallon ɗanta da ya ɗauke fuska alama baya son ganinta. "My boy, how are you?" Ya sake juya da fuskarsa ɗaya gefen. Bata damu ba ta aje ta kawai ɗin da ke hannunta, ta juya gefen da fuskarsa take ta zauna tana murmushi. Sai ya sake juya da fuskarsa ya matsa gefe. "Tunda ya tashi yake kiran sunanki," Chidinma ta faɗa mata. "Baki faɗa masa ina gurin aiki ba?" "Na faɗa masa. Maybe yana son ganin ki ne a lokacin bai samu damar hakan ba, saboda ba kya kusa." Emily ta sauke dogon numfashi sannan ta dawo gabansa ta tsuguna, ta riƙe kunnuwanta tana neman yafiyarsa kamar yadda ta saba yi idan ta ɓata masa rai. "Okay, I'm sorry, Mommy ta ɓata maka rai, ka yafe min. I'm sorry." "No, I hate you." A take yanayin da fuskarta yake sauya. Ta kalli Chidinma ta sake kallonsa. Sai dai wannan karan bata sake cewa komai ba. Ta miƙe tsaye tana jin zuciyarta kamar za ta rufe. Domin bai taɓa furta mata kalma "I hate you" ba sai a yau. Ta fice daga ɗakin ta sake koma cikin motarta. Ta zauna tana haɗe wani abu da ya tsaya mata a zuciya. Bata yadda ta yi kuka ba, sai shafa fuskar da take tana ƙoƙarin kwantar da kanta hankali. Ta sake wa motar key, ta fice daga asibitin. Tana tuƙin motar zuciyarta tana ƙare mata nauyi har ta iso gida. Ta faka mota a gun da ta ɗauke ta, sannan ta buɗe ta fito tana riƙe da jakarta har ta isa balcony ɗin ƙofar falonta ta zauna a gurin. Ta sauko da ƙafafunta kan interlock tana kallon harabar gidan kamar wata baƙuwa. A lokacin da wayarta ta fara ringing, sai ta sa hannunta a jakar da ke buɗe ta ɗauko wayar ta duba. V ne a rubuce a jikin screen ɗin. Ta amsa wayar ta kara a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. "How are you?" Kamar jira take sai kawai ta fasa masa kuka. Kuka sosai mai ɗauke da ihu. Kai ka ce ya mata bishara da mutuwa ne. Har sai da mai gadi da share harabar gidan suka yi tsaye suna kallonta. Bai sake furta komai ba ya kashe wayar. Ita kuma ta ci gaba da kuka da ƙarfi har numfashinta na rawa, tana shafa sarƙar cross ɗin da ke wuyanta. Da sauri mai gadin ya ƙaraso kusa da ita yana tambayar lafiya. Bata amsa masa ba ta miƙe tsaye ta shige cikin falonta. Kan kujerar falon ta jefar da wayarta da jakarta, ta haura sama ta shiga ɗakinta ta kwanta akan gado tare da jan filo ta rungume, tana ci gaba da kuka, sai dai wannan karan ba kururuwa ba. Vito ya aje bottle ɗin Hennessy Zo da ke hannunsa da kuɗinta zai kai wajen 430,000. Ya kalli gayan da ke kusa da shi. "A saya min tiket ɗin tafiya Port Harcourt yanzu yanzun nan." "Okay sir." Ya jingina da kujerar da yake zaune. Gaba ɗaya ransa ya ɓaci jin kukan Emily da ya. Bayan kamar minti 10, guy ɗin ya ya gaya masa babu flight ɗin da zai tashi daga Lagos zuwa Port Harcourt a yanzu sai gobe. Ya ɗago ya kalle shi. "Ka faɗa manaja ɗin Happy Home Hotel ya siya min tiket ɗin tafiya Port Harcourt. A siya tiket ɗin duka, ina son tafiya yanzun nan." "Okay sir." Ya sake koma ya kwanta akan kujerar da tunani biyu. Mutumin da ya gani ɗazu da kuma kukan da Emily take. Ƙoƙarin haɗa biyun yake ya ga yadda za su zame masa ɗaya ko zai samu amsar kukanta. Sai dai zuciyarsa bata nutsu da hakan ba. Yadda ya buƙata haka manajan hotel ɗin ya aiwatar, aka ɗauka masa shata jirgi private jet shi kaɗai daga Legas zuwa Port Harcourt. Dan kamin ya bar Legas ya tura direbansa da ke Port Harcourt saƙon lokacin da zai sauka, so da ta zama cikin shiri. Cikin ƙasa da awa 2 ya sauka a Port Harcourt, dama tazara awa 1 ce da minti 10. Yana sauka direbansa ya ɗauke shi a cikin 2022 BMW X3 baƙa mai baƙin gilashi. Bai sauka ko ina ba sai gidan Emily. Yana fitowa motar bai tsaya rufewa ba ya nufi ƙofar shiga falonta da saurinsa, irin saurin da ake haɗawa da gudu. A falo ya fara cin karo da Fatima tana zaune a dining tana shan cornflakes. Kallanta kawai ya ɗauke kai, ya kalli wayar Emily da ke aje akan kujera da jakarta. Bai taɓa komai ba, ya haura sama.
Ya tura ƙofar ɗakin a hankali ya shiga.
Da kyau Vito, ka ga mai kuɗi uban matsiyata. Ai duk wanda ka je yana cewa kuɗi ba komai ba ne don ba shi da su ne, amma kuɗi komai ne. To da kyau. Masu saurare, da akwai ƙura fa, don ga duka alamu za a yi daga da wannan Vito ɗin. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.